أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، ‘yan uwa musulmi, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu ikon halartar wannan gari na Abuja domin amsa kira na shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa. Ya kira mu da mu zo a gabatar da wannan aiki a wannan gari na Abuja. To muna addu'a Ubangiji Allah ya taimake shi, ya ƙara masa imani da albarka. Mu'assisin wannan ƙungiya da shi da malaminsa da sauran malaman sunna tun daga farko har zuwa wannan lokaci wadda suka koma ga Allah, Allah ya ji kansu da rahama. Malam da yake khalifa na farko, jagora a wannan tafiya, da shi da mataimakansa wa'annan dattijai, Allah ya ƙara musu albarka, da sauran dukkan mataimaka a mataki na ƙasa da jihohi da local government da rassa, muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya taimake mu baki ɗaya. To ‘yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa, malam ya kira mu mun zo don mu taya shi ya gabatar da wa'azi mu saurara. Mu ma almajirai sai aka ce mu zo mu gabatar da wannan wa'azi. Allah Ubangiji ya sanya albarka. To lallai alal haƙiƙa ‘yan uwa musulmi, tauhidi babban al'amari ne. Kuma kamar yadda aka faɗa, sa'i na ƙasa uban matasa, Allah ya ƙara masa albarka. Batu da akan coronavirus ɗin nan, wato ni abin ya ban mamaki ƙwarai da gaske. Da na yi mamaki wancan lokaci da aka ce Ebola ta zo, wallahi tallahi akwai malamai masu wa'azi da suka sha gishiri a cikin dare. Ana ce musu Ebola ta zo gari kaza, tana gure kaza, tana gure kaza, ta kusa shigowa garinku. Wallahi sai ga su wasu na shan gishiri. Allah ya tsare ya kare. To a wannan coronavirus din yana da ban mamaki a ce malami wa za a bayi tsoro da wannan coronavirus. Allah ya tsare mu ya kare mu. Malam, irin wannan wa'azi da kai, Allah saka maka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara taimako. Abin da nake so in jawo hankalin mu 'yan uwa musulmi shine haƙuri. Idan mutum bai yi haƙuri da duniya ba, to alal haƙiƙa zai shiga matsala. Kun ga karantarwa guda biyu ce: akwai karantarwa ta maluma, akwai karantarwa ta duniya. Maluma za su karantar da kai, ko ka sa littafi a gaba gare su, ka bi ɗaya bayan ɗaya na baƙi, in ka fahimta, in baka fahimta ba ka tambaya. Ko malami ya yi wa'azi, ko a filin wa'azi irin wannan, ko a masallaci, ko a wasu gurare. Idan ba iya yin wani abu saboda abin da Allah ya bashi, to ina ga mai abin gaba ɗaya, shine Allah. To jama'a, a yi haƙuri wajen yin imani da yarda da gaskiya da tsayawa da ƙafa. Saboda haka yan uwa musulmi, duk wani malami da kake ganin sa ƙungiyar Izala, har shugaban majalisar malamai ta ƙasa, billahi lazi da zai gaya maka irin jarrabawa da ya karo da ita kafin ya zo wannan matsayi, wani wajen sai ka zauna ka yi kuka saboda takaicin da ya karo da shi a baya. Su Malam Sa'idu a Shek Sa'idu Hassan Jingir, ni a matsayina na almajirinsu na san wasu matsaloli da suka yi karo da su wanda yake billahi lazi idan da za ka gan su wa'ina a wannan lokacin ka tana zu sai ka yi kuka da hawaye. Amma da suka yi haƙuri, me ya Allah bai musu ba? Abu ɗaya muke roƙon Allah ya musu shine cikawa da imani su ga gidan aljanna. Malam, muna roƙa muku Allah, Allah taimake ku bisa haƙurin da kuka yi da abubuwa da kuka jure a kai, Allah taimake ku. Mu kuma 'yan bayan bayan ku, Allah ba mu iko mu bi ƙafar ku, mu yi haƙuri da abin da muke karo da shi a matsalolin rayuwa. 'Yan uwa musulmi, akwai wani almajiri, ban sani ba ko yana nan. Wata rana na yi karo da wata matsala ta damuwa a tafiyar ƙungiya, sai ya zo ya same ni ya ce, "Malam Musa, na ga kai baka da zuciya fa." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Na ga a ƙungiya ana ture ka, ana ture ka, amma kai ka matsa." Na ce, "Kai ka san daga yanda nake? Ka taɓa gani na in ba dalilin harkar ƙungiya ba?" Na ce, "To ina so in gaya maka daga yau, billahi lazi in ka sake mu wannan magana za ka yi karo da fushin da baka yi taɓa tsammani ba. Domin na sani a yanzu idan da zan kawo wata matsala in ce zan huta ko in buɗe ga ƙungiyar Izala, to kai kana daga cikin wanda za ka fara zargina." Na ce, "To daga yau, billahi lazi duk abin da ka ga na shiga ba ruwanka da ni." Allah Maɗaukakin Sarki Ya tsallakar da ni daga halin da nake ciki, ya kai ni halin da nake ciki a yanzu. Ina ganin Allah ya taimake ni da yin haƙuri da wasu matsaloli na kai ga yadda nake. To ‘yan uwa musulmi, wajen matanmu da maƙwabtanmu da ‘yan uwanmu da abokan zamanmu, mu yi haƙuri da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a cikin wani hadisi yana cewa, inna min adh-dhunubi dhunuban, lallai cikin zunubai akwai wani zunubi wanda yake la tukafirhu salatu, sallah ba ta kankare shi, wala tukafirhu sadaqa, sadaka ma ba ta kankare shi, wala yukafirhu sawm, azumi ma baya kankare shi. Sai ce walakin yukaffiruhu humumul ma'isha, abin da ke kankare shi bakin ciki na rayuwa. Kana liman baka huta ba da mamunka, kana mai gida baka huta ba da iyalanka, kana malami mai karantarwa baka huta ba da ɗalibanka, ka je sulhu baka huta ba, da irin waɗannan bakin ciki da damuwa. In kai haƙuri ka jure, sai Allah ya kankare maka wancan zunubin da sallah da azumi da zakka ba za su kankare maka ba. Jama'a, idan mutum ya rasa haƙuri, ya yi asara ko bai yi ba? To jama'a, ina jan hankalin wala duk wani almajiri da ɗan agaji da wani shugaba da duk mai biye karo ya haƙuri da abin da Allah zai jarrabe shi.
واصبر وما صبرك إلا بالله.
Na'am.
ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
To Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana wasbir, wato ka yi haƙuri, wa ma sabaruka illa billah. Idan za ka yi haƙurin nan, ka yi haƙuri saboda Allah. Kar ka yi tsammanin cewa bari ka haƙura, watakila wani lokaci zai mai gida zai iya huce ya baka mota, ko zai iya huce ya baka riga, ko ya kawo maka buhun masara ko wani abu. A'a, ka yi haƙuri saboda Allah. Ma asabaka fasbir alaihi, duk abin da ya same ka, ka yi haƙuri a kansa. Idan ka yi haƙuri, Allah zai taimake ka. Abin da aka bayyana min gajeren lokaci ne, ba sai na bi ayar ba, amma akwai hadisin da nake so in ƙara ɗorawa a kai. A manzala sallallahu alaihi wasallam yana mana bayani dangane da haƙuri, yana cewa allazi yasbiru, wanda yake mai haƙuri, allazi yasbiru alal azan nas, wato wanda yake haƙuri, allazi yu'amilu nas, wanda yake mu'amala da mutane, wa yasbiru ala azahum, yayi haƙuri a bisa cutarwa da suke masa, khairul lilladhi la yu'amilu nas wala yasbiru ala azahum. Alkhairinsa ya fi na mutumin da yake baya mu'amala da mutane, baya haƙuri akan jarraba su. To kaga yana da hatsari mutum ya ce kai, ni ba wallahi babu wanda ya sai mun ƙyale shi sai na rama. Ko mutum ya ce ni babu wanda ya safa, ni ba za a yi mun ba, kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Anya anya, kai kana tunanin kana musulmi, ga malamai, ga dattijai, ga Alkur'ani, ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ka ce kai abin da zuciyarka ta shirya maka shi zaka ba za ka yi haƙuri da jama'a ba. To wallahi talla, wanda bai yi haƙuri da matsalar rayuwar duniya da shi da al'umma ba, to dole zai haƙuri da wutar jahannama. To an nuna min lokaci ya, ina roƙon Allah tsare mu da wutar jahannama, ya kare mu daga dukkan musiba. Malam, muna ƙara maka addu'a, Allah ya ƙara maka imani da albarka, Allah ya ƙara maka ƙarfin jagoranci, magoya makusantanka Allah ya ƙara musu gaskiya wajen taimaka maka, Allah kuma ya taimake mu gabaki ɗaya. Wannan abin da aka zo yi na lancin, ya Allah, muna roƙonka, kai ne kake da abin badawa, abin da yake wajenka baya ƙarewa. Allah ka bada nasara cikin abin da za a gabatar gobe, abin da ake buƙata Allah ka bada sama da shi. In ma ba samu haka ba, duk abin da ka bada Allah ka sanya masa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.